Alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a, barkanmu da warhaka. Ya hidindimu insha Allah. To idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka danna subscribe sannan ka mana sharing kuma da like insha Allah. Shi dai ba da ƙwarin gwiwa da mun ɗora sabon shirye-shirye za ka samu notification insha Allah. To yau ga mu ɗauke da wani sirri, mujarrabin sirri ne, yana aiki sosai. Mun yi shi mu ba mutane da dama, 'yan uwayen mu almajirai insha Allah. To shine yau muka ce to abu dai amfanin abu dai aiki da shi yauwa. To sa muka fito da shi yau don jama'a su amfana yauwa. To wannan hatimi da kuke gani insha Allahu, wannan sirri ne yana nan ne kaman idan mutum da ke irin aikin dokan smuggling ko wani ababa dai aka mutum dai, to ko mutum na so ya canza jikin shi zuwa da wani abu, ko yana so ya yi wani abu dai tasrifi, ko ya kama wani abu ya murɗa ya zama kuɗi, ko ya kama dai wani abu dai ya yi wani duk abin da ya ƙudurta zuciyar shi abun haka zai yi. Ko da ma ka ɗauki wiwi ne ko cocaine ne, bayan lori aka tambaye ka, polisai suka sa da kai suka tambaye ka me ka ɗauki, ka ce musu a'a ai gujiya na ɗauki insha Allah da an buɗe gujiya da iske insha Allah. To da farko yanda ake aiwatar da wannan sirri ne da ana zana wannan hatimi. To yauwa da an zana wannan hatimi nan sai a samu kaucin zurman, kaucin zurman da kaucin rimi insha Allahu ana dake su da an rubuta an ƙare sai a sa wani ciki. To sai a samu aweniya a rufe wannan layan nan da aweniyan nan. Insha Allahu ana rufe wannan layan nan da aweniya insha Allahu. To yauwa sai a barbaɗa wannan garin kuma na ciki insha Allahu. To sai a yi wannan abun nan laya insha Allahu. Idan kana da shago ne ba ka so mutum ya zo iske shagon nan, mugun mutum ya zo iske shi wai to sai a rataya. In kuma ba ka da shago kana son ka dinga tasrifi da shi sai ka samu shuhurul jinni. Yauwa, turaren shuhurul jinni sai ka shafa ma wannan layan nan insha Allahu duk yana jikinka duk lokaci, duk abin da ka ga dama insha Allahu kake so kai da kanka ka juya, ko kuma kana son ka ɗauki wani abu ka mai da shi kuɗi ko wani abu, to insha Allahu to sai ka insha Allahu sai ka yi wannan abu ka ƙudurta niyya shi kenan abin da ya juya. Ya neman ƙarin bayani ko kuma kuna kiran mu kan WhatsApp +233 54 20 20 955 35 insha Allahu. Jama'a, a jarraba wannan sirri a gani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.